To fa yanzu ne fa idan ana tunanin ana yaƙi, yanzu ne fa za a fara yaƙin, wato a ɓangaren Iran, Amerika da kuma wato Isra'ila. Don kuwa yanzu an ga wato babbar ƙawar Iran, wato Rasha, ta turo wani irin submarine na ruwa wanda ya zo daidai bakin tekun wato Hormuz kuma ya tsaya. Shi wannan wato jirgin ruwan babba yana ɗauke da wasu makamai masu ɗauke da wato nucleus a jiki. Shi wannan jirgi wato da dama mutane wato ƙasashe suna jin tsoronsa, wanda kuma yana nuna cewar kenan ita Rasha tana so ta taimaki Iran a cikin wannan yaƙin da aka yi, wato taron dangi aka zo da mutum aƙalla 3,500, kuma sannan ana maganar akwai wani jirgin yana nan tafe da mayaƙa inda za a zo a yi ta kafsa yaƙi. To wannan kamar tana nuna wa duniya cewar tabbas ita fa daman tana tare da Amerika, duk da cewar dama an riga an san haka ɗin. To wannan yana nuna cewar in dai har aka ci gaba da wannan yaƙin, to akwai damuwa. Na farko, can ana so a tsokani wato Pakistan ta tada bore a kama kafsa yaƙi. To idan aka fara yaƙi wato a ƙasashen Larabawa, su Larabawan kamar da Saudiyya da su haka Kuwait aka fara yi, to sai Amerika ta janye jikinta, sai Isra'ila ta janye jikinta, sai su yi ta kafsa suna ta wato zabga asara. Shine salon da ake nema a yi, wanda kuma ko da a kwanakin baya an ji cewa damar Rashan ta fidda abinci mai yawa inda ta kai musu tunda suna matsayin halin yaƙi. Duk da fa wannan rikicin da ake fa, wato Iran bata ce a bani taimako ba, amma dai saboda ƙawarta ce ba za ta bari a sumar da ita ko a kashe ta ba. Saboda haka wato wannan jirgi na submarine an girke shi ne saboda wato sojojin Amerika da za su zo wajejen don sabida su kuka da kansu. Mu haɗu a comment section don jin